Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, sannan a wannan tasha tamu mai albarka, Mahadi Tech. Darasin mu ne zan nuna muku yadda zaka mai da kowane bidiyo ya koma audio. Idan kana da bidiyo, zaka iya mai da shi ya zama audio, ma'ana a dinka jin murya amma ba a ganin bidiyo motsi yana motsi. Menene amfanin yin hakan? Mai da bidiyo ya koma audio yana rage waƙa ko wani abu na media nauyi. Akwai abin da zaka kawai kai baka buƙatar bidiyon, sautin kawai kake so ya dinka fitowa, to kaga baka buƙatar a ce sai kana kallon abin in video format. To wannan darasin na zai nuna maka yadda zaka mai da audio video ya koma audio. To amma kafin nuna muku wannan abu, akwai guri da aka rubuta subscribe a ƙasa, ku danna min shi, sannan ku danna min ƙararrawar sanarwa inda za ku dinka samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. Ina wa kowa fatan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda nace, zan nuna muku yadda zaka mai da video ya koma audio. Abu na farko da zaka fara yi, sai ka shiga cikin Play Store haka. In ka koma ka shiga cikin Play Store, sai ka zo nan gurin searching ɗin nan, sai ka ce video to MP3 audio, ma'ana MP3, ma'ana murya, ba wai a dinka kallon bidiyo ba. MP4, MP4 shine format in video da dai sauran formats ma na video, amma MP3 dama kowa ya san kan cewa audio ne, murya ce kawai. Sai mu zo sai mu searching kamar video to MP3 ɗin nan. Idan ka nemi application din baka gani ba, zan sa muku shi a description. Yanzu kun gan shi, wannan video to MP3 converter, sai ka danna akan ta. Kana danna akai, idan ka duba review ɗinta, mutum 425,000 ne suka yi review ɗinta. Dan shekara 3 abin da ya sama shi zai yi amfani da wannan application ɗin. Sannan mutanen da suka yi download wannan application ɗin akalla sun kai mutum miliyan 10. Kun ga ku da application ɗin da za a kai miliyan 10, kun ga application ne mai matuƙar amfani. To me, ni na riga na yi downloading, na yi installing. Kawai sai ka zo da kayi, sai ka danna open. Zan samu ku link na application ɗin a description. Sai ka danna open. Kana danna open, zai nuno maka haka. Sai ka zo mai ga guri nan gurin da aka rubuta continue, sai ka danna haka. Kana danna continue, aka ce video converter. Kawai sai ka ce wannan an ce ina amfani da older version ne, zan yi updating. To amma ba sai ka ma yi updating ba, kawai ka danna OK haka. Kana danna OK, kun gani me audio cutter, ma'ana mai yanka bidiyo, sai video cutter, ma'ana ka yanke bidiyo ka hada da wannan ka wannan, duk zaka iya yi. Ga su duk tana da wasu muhimman abubuwa, amma mai mu wanda za mu yi amfani da shi shine video to audio, ma'ana daga video ya koma murya, sauti kenan, zuwa MP3. Sai mu danna haka. Kana dannawa a haka, zai nuno maka kan wayar kamar memory din kan wayar ka, sai ya ce maka ka zaɓo ina bidiyon ka yake. Misali, ni ina da bidiyo a cikin kyamara, sai in shiga haka. Ina shiga yanzu, idan kuka kula, ga bidiyo nan,
Ga bidiyo kamar na kajin nan haka, sai na danna akai. Ina danna bidiyo na kaji ne, kun gan shi a haka. To me ina so zan mai da shi ne converting ɗinsa daga MP3, daga MP4 sai ya koma MP3. Kun ga yanzu a bidiyo yake. Sai me,
Kun ga format ɗin na ƙasa MP3. Sai ka zo kawai sai ka danna convert. Kana danna convert, zai koma daga kan bidiyon nan sai ya koma audio. Ba za a dinga kallon bidiyo ba, za a dinga ganin hoto yana motsi ba ko wani abu. Yanzu kun ga ya ce mana completed, output file. Output file wannan shine wanda ya haɗa mana audio ɗin da ya haɗa mana. Za mu iya zuwa mu yi playing. Kun gani, za mu iya zuwa mu yi playing bidiyo. Idan kai playing, a maimakon ka ga bidiyo, za ka gan shi ya zama audio. Kuma za ka iya sharing haka ka tura wa mutane. Ka danna akai, WhatsApp ne, Facebook ne, duk zai je musu a audio, ba a format ɗin bidiyo zai dinga zuwa musu ba. To haka ake mai da bidiyo ya koma audio. Sannan kuma za ka iya mai da shi ya zama ringing tone, tunda ringing tone yawanci da kuka sani audio ake nema. Idan kana da bidiyo da yake kan wayarka, kana so ka mai da shi ya zama ringing tone, kawai da ka zo ka mai wannan abun, sai ka zo ka danna akan nan ringing tone. Kana danna, zai zama ringing tone. To yanzu mun haɗa audio file ɗin. Idan ka shiga cikin wayarka kana duba cikin file manager, zaka ga wannan sunan, wannan shine sunan bidiyon. In ka duba zaka gan shi akan wayarka ya koma, a maimakon ya zama bidiyo yanzu ya zama audio, kawai sauti za a dinga ji yana tashi. Gani, idan ka ƙara zuwa baya, bayan ka gama yin abubuwanka, idan ka zo nan gurin ka danna a nan gurin, zaka ga audiyoyin da kamar mayar, audio da kamar mayar. Bari ku gani, gashi nan, kun gani, audio to video, ga su nan kala kala. Da maimakon ka gansu a video, dukansu ga su nan sun koma audio. To wannan shine yanda ake komar da kowane video kamar yadda shi audio. A maimakon su koma video ana kallon video, yanzu sun zama audio. Kaga in ka danna haka, ka gansu duk sun zama audio. Sai ka iya tura mutum, kuma za ka iya saka shi a ringing tone ɗinka.
Koyar guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa yanda zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. Nagode.